Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Isanza.
Masu kallo da saurare, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. To malam, ka yi magana kan irin yanayi da Hajara da Annabi Ismail suke. Misali a ce duhu, dare, fargaba da tsoro. Ya za a yi? To ita Hajara ya ta yi kenan? Alaihassalam.
Ustaz Zahraddin, jazakumullah khairan. Babu wanda ya san yadda ta yi sai Allah. Amma abin da muka sani shine ta yi haƙuri, ta kuma sa kyakkyawan tsammaninta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Tunda ka ce wa mijinta kawai ya je.
Bari in ɗan dakatar da kai. Insha Allah in muka shiga aljanna zan nemi ta in ji ya haka.
To ai ko ƙafa na ƙafanka insha Allah. A Ummuna Sara haka ta yi daren farko cikin wannan yanayi, wani dabban daji ko wani abu yana iya zuwa ya halaka da ya cutar da ita. Sannan kai tunanin sanyi da sahara ke ɗauka a bakwai dare ya yi. Sannan da rana kai tunanin irin tsantsan zafi da sahara ke da shi. Ba gida, ba kowa. Amma haka ta yi ta rayu a wannan wajen kwana da kwanaki, har abincin da ɗan dabino ko abin da ta zo da shi ya ƙare. Ruwan da suke sha ya ƙare. Gashi kuma aka ce sahara, kai ka san samun ruwa a sahara Ne tsananin wahala.
akwai wahala.
Sai kasance babu ruwa. Ƙishi ya kama ta da ita da ɗanta Ismail. Ƙishi, tana jin ƙishi, ɗan tana jin ƙishi, gashi tana shayarwa. Kai wannan tunanin. Allahu akbar. Amma wannan baiwa Allah ka ta daure, ta jure, ta cije, ta nace, ba ta sami kokwanto game da al'amarin Ubangiji ba. Amma tana kallon ɗanta har yana shakuwa. Saboda tsananin rashin ruwa zai mutu. Babu ruwa, yana shakuwa, irin shakuwan da ke nuna mutum zai mutu saboda tsananin ƙishi. Ita ma tana jin ƙishi. Amma haka ƙishin ɗanta shi ya fi damunta. Ka san yadda uwa take. Allahu akbar. Kai, ya Allah kai ma iyayenmu rahama. Allah kai wa iyayenmu mata albarka. Allah ka saka musu da alkhairi. Kai, wannan shi yake nuna maka asalin ƙauna da soyayya da uwa ke da shi.
Ƙwarai.
Sai ta fara neman ruwa, ta bazama, ta yi nan, ta yi can, ta yi gabas, ta yi arewa, ta yi kudu, duk ta yi bazama, ta fantsama. Tana ta ƙoƙarin neman ruwa don ta ceci rayuwar ɗanta Ismail. Can sai ta hangi wani tudu kusa da ita, saboda an ajiye su ne ƙarƙashin wani bishiya. A daidai wannan akwai wani ɗan bishiya a daidai ƙarƙashin wajen, sai kusa da su sai ta hangi wani tudu. Sai ta ga to bari ta hau kan wannan dutsen tudun nan. In ta hanga ta waiga, saboda wanda ya hau kan tudu yana iya hangen abin da ke kewaye da shi.
hangen wanda ke Haka.
Sai ta tafi, sai ta hau wannan, shi ne dutsen Safa. Da ta hanga, ta hanga, ba ta hangi ruwa ba. Can daura da shi kuwa sai ta hangi ga wani tudu a can. Sai ga to bari ta tafi na wancan, ba mamaki a can can a samu. Sai ta tafi Marwa. Sai da ta dinga zagaye tsakanin Safa da Marwa har sau bakwai. Ta fara a nan, ta ƙare a wancan. Wannan kai koman da ta dinga yi tsakanin Safa da Marwa, Allah ta'ala ya yaba wannan abin da ta yi, har ma ya mai mana da shi ya zama ibada.
Ibada.
Allahu akbar.
Hajjin mutum bai karɓuwa, umara bai karɓuwa sai da Allah kenan.
ya ci.
Inda ta sani a lokacin cewa duk duniya yanzu ibadar hajji, ibadar umra ba su karɓuwa, da da murmushi za ta riƙa yi.
Allahu akbar. Kai, Allah, Allah, Allah ne.
Allah, Allah.
Allahu akbar. To wannan shine abin da ya faru da ta kai kewaye ko zagaye na bakwai tana kan dutsen
Marwa kenan. Ta ƙare a Marwa, ta fara a Safa, ta ƙare a Marwa.
Sai ta ji ne kamar magana kusa da inda ɗanta yake, Ismail, yana irin shakuwa ko yana, ka san yadda yaro yana harba kafar shi saboda tsananin ƙishin Yana shishsheƙa, yana kuka na rashin ruwa.
Kamar sheƙa.
Sai ta ji kamar magana kusa da ɗanta.
Wai ga wanda ta yi, sai ta ga wani mutum kan ɗanta. To sai kuma hankalinta ya tashi. Ta ga a to yanzu dole in taho inda ɗana yake. To ashe mala'ika Jibril ne Allah Ta'ala ya aiko shi ya zo a surar mutum, ya zo domin ya sama masa mafita a halin da suke ciki.
To kafin ya samu mafitan nan ko ya ka bayyana mana mafitan da ya sama, zan katse ka a nan. Na dai san masu kallo da saurare za su ce wannan ya cika yanke abin nan magana da a daidai kan gaba. To ai haƙuri saboda lokaci ne. Malam, za mu dakata a nan, sai idan Allah ya sake haɗa mu, masu kallo da saurare, sai mu ɗaura daga inda shi mala'ika Jibril ya zo sama musu mafita. Da wannan nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.